الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana cikin addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai yi da ayi, mai tsarawa kafin mai tsarawa ya tunanin tsara abin da zai tsara ya gabatar a wajen mutane, da ya haɗa mu a wannan yammaci na kwanaki na ƙarshen watan Sha'aban a wannan guri mai tarin alkhairi, sannan kuma ya haɗa mu da iyayenmu mata waɗanda su ne jigo na rayuwar al'umma, su ne ƙashin baya na tawaga ta kwamba ta al'umma, waɗanda idan sun gyaru al'umma ga baki ɗaya bi iznillah sun gyaru. Idan aka samu ɗaya daga cikinsu ta yi wani gun, to ta'adi babba aka yi wa al'umma, ba ita kanta ba, al'umma ce aka taɓa, saɓanin ɗa namiji. To muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da malaminmu a Sheikh a Dr. Abubakar Muhammad Sani, wanda yake alam ne min a'lamil umma, amma abinda Hausawa suke cewa giji shamaki ce, shi yasa ba a sani ba, ba a gano ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa ya amsa mana bayan 'yan uwa sun yi fama da abubuwan da yake tare da shi na lakcoci wallahi da ayyuka, ya daure ya amsa, ya zo zai ba da gudunmawa ga iyaye na mata, wanda ko da ba ku ce ba, na san harshe na halin faɗi tashinku a garin Birnin Kudu yana faɗa. Doktora Abubakar Sani, abin da halin ku faɗi tashinku yake faɗa, Doktora Abubakar Sani, maza sun rinjaye ka a ɓangare game da ɓangaren mu a Birnin Kudu. Yau kai ne wancan masallaci kana ba su darasi, yau kai ne wancan majalisi kana ba su darasi, yau kai ne wancan guri kana ba su darasi, har ma akwai wasu ma da ka keɓe kake ba su ilimi na musamman tsagwaro su maza, amma mu mata ba mu da rabo, sai dai abin da muka ji a kafofin yaɗa labarai. Don haka ko da ba faɗa a baka ba, don na san kuna faɗa, faɗi tashin ku yana nuna. To yau Allah ya nufa zai mana nasiha, gashi ya amsa kira akan abin da ya shafi abin da muka tunkaro na watan Ramadan, hukunce-hukuncen da suke ɗamfare da wannan, musamman a ɓangaren ku iyaye na mata, da kuma wasu abubuwa waɗanda za su amfane ku, su amfane mu, su amfani zuriya wanda kuke tare da su, kuke faman tarbiyyarsu, su ne ƙananan yara a gida. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa masa, ya ƙare shi da fahimta da kuma isar da wannan saƙo, yanda ba ku kaɗai ba, wasu ma a wasu garuruwan ko wasu ƙasashe ya kasance sun amfana, kamar yadda duk inda ya je ana maganar gudunmuwar da yake bayarwa a Sunna TV. A koda a jiya ko in ce ranar Alhamis, akwai mutumin da muna tare da shi yake a jiya ma an yi wannan maganar, Ina amfana da karatunka da kaza da kaza. Don haka ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama ya kimsa masa abubuwan da zai faɗa maku, abubuwa ne waɗanda za shiga zuci a aiki da su, da mu da ku gabaki ɗaya. Ya ‘yar uwa, zan barki da malam, amma kafin in barki ki sani ke ƙanwa ce, ko ke ‘ya ce, ko ke mahaifiya ce, ko ke mata ce, to ɗaya daga cikin waɗanda ake kiransu maza a duniya. Don haka in kin ji wannan amana ce, ki riƙe, ki gyara kanki, ki gyara kanki. In kin yi abin da zai ki ɓata ɗaya daga cikin waɗannan da lissafa, za ki cutar da su da farko, sannan kuma da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwana musulmi, iyayenmu mata da muka taru a wannan masallaci mai albarka, a wannan unguwa mai albarka, a wannan gari namu mai albarka, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lallai wajibi a kanmu mu yaba wa Allah, mu jinjina masa, mu godiya gare shi bisa ni'imomin da ya mana manya-manya: ni'imar musulunci, ni'imar damuwa da mai da hankali da addininsa, ni'imar sha'awa da kwaɗayi da jan hankalin mutane akan abi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaminmu, ɗan uwanmu Dr. Rabi'u Yahaya, a cikin gabatarwar da ya yanzu ya faɗi abubuwa a wanda zan iya cewa duk da dai wannan tsakaninmu ne da shi, ba sai na shigar da ku a ciki ba, amma ɗan wuce abin da ya kamata ya ce misali a kaina, aboki ne a bal shi ne malamin ba ni ba, kuma alhamdulillahi amfanuwar da ake da shi ba kaɗan ba ce. Shi ma abin da ya faɗi a kaina na cewa giji shamaki, shi ma haka ne. Yawwa, to amma alhamdulillahi walhamdulillah walhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa zukatanmu, kuma muna fata Allah Maɗaukaki ya ƙara tabbatar da mu akan haka tare da dukan 'yan uwa musulmi. A ku kuma da kuka haɗu a wannan masallaci a wannan lokaci, zan fara da muku addu'a. Ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sa muku albarka baki ɗayanku. Allah ya amfane ku duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da imani a zuciyar kowace ɗaya daga cikinku. Allah ya ba ta zaman lafiya da mijinta da iyayenta da abokan zamanta, ko kishiya da ake cewa ko abokiyar zama. Allah ya haɗa zukata a zauna lafiya ba tare da damuwa da tashin hankali ba. ‘Ya'ya da Allah ya baku, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu albarka. Allah ya sa ku ga abin alheri dangane da su, abin alheri a halayensu, abin alheri a aƙidarsu, abin alheri a addininsu. Allah ya kaɗe musu kowane irin sharri da zai ɓata muku rai. Allah ya taimake ku akan yi musu tarbiyya. Ina roƙon Allah Maɗaukaki duk waɗannan fuskoki da suke kallon mu, Allah ya haɗa mu a aljanna baki ɗaya, da dukkan al'ummar musulmi kuma, sawa'un wanda suke sauraron mu da wanda ma ba sa nan ɗin baki ɗaya. Kamar da malam ya ambata, abin da za mu tattauna nasiha ce. Na farko, kafin mu shiga abin da ya shafi Ramadan, jan hankali ga magari cewa ya'yar uwa musulma, ki gode wa Allah da ya sa ki musulma.
Wata matar tana can ba musulma ba ce, ba ta da tunani irin naki. Abin da kika mai da hankali a kansa ba ruwanta da shi. Allah ya hore miki kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kin yadda da ita a zuci, kin faɗe ta da harshenki, kina aiki da abin da take karantarwa. Wannan wajibinki ki gode wa Allah. Wajibi ki gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya baki lafiyar da kike takawa da kafar ki je inda kike so. Wata tana can a kwance a asibiti, sai a juya nan a kwantar can a tayar nan, ba za ta iya komai da kanta ba. Wata tana can ba ta da ido, kina kallo ke koda a cikin dare ne har kin tashi kin zo masallaci kina sauraron lacca. Wata tana ta fama Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mata ɗa, yau ta yi aure shekara da shekaru ba ta haihu ba, ke kuma Allah ya baki ‘ya'ya ga sunan da yawa har kin rasa yadda za ki tarbiyyar su. Wata tana can gurguwa ce ba ta da ƙafa, wata ba ta ji, Allah ya baki ji, Allah ya baki ƙafa, Allah ya baki baki kina magana, wata bebiya ce. To wajibinki ki gode wa Allah. Duk a rayuwar ɗan adam babu abin da zai mai da shi abin da zai mai da shi ya kuma taimaka masa wajen ni'imomi su ƙara ɓuɓɓugowa daga Allah subhanahu wa ta'ala a zazzago su a kansa irin godiyar ni'imar Allah. Duk wanda baya gode wa ni'imar Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗauke masa ni'ima a rasa ta. Manzanmu sallallahu alaihi wasallama da ya fi kowa tausayi a cikin ɗan adam yana ba mu labari cewa ya leƙa an nuna masa wutar jahannama, sai ce sai ya ga mafi yawa daga cikin 'yan wuta mata ne. La ilaha illallah. Sai aka tambaye shi, ya Rasulullahi, menene dalilin haka? Sai ce saboda mata yukaffirna al'ashira, suna butulcewa rayuwar zamantakewarsu tsakaninsu da mazajensu, ba sa zama da mazansu zaman alheri, ba su da godiyar Allah. Mazansu za su yi ƙoƙari su yi fafutuka su je su nemo su kawo musu, amma ba sa godewa su. Kullum sai kalmomi, ni ban gamsu ba, ni ba na son irin wannan, sai ka je ka sake, wannan bai mun ba. Wannan sababin yana cikin sabubban da, ko in ce shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a matsayin dalilin da yasa mata da yawa za su shiga wuta. Ashe ya kamata mu gode wa Allah akan ni'imominsa. Duk wanda ba ta so ta shiga cikin wutan nan, to ya zama ta fita daban wajen yabo ga Allah da gode masa akan ni'imomin da ya mana, sannan kuma a gode wa mazaje irin abin da suke yi. Wani ba shi da aikin da yake yi, wani abin da yake samu a aikin nasa bai kai ya iya yin komai da komai ba, amma yana ƙoƙari tallafa can da bashi nan, karɓo can, kamo can, ka ce sai ƙarshen wata, sai ƙarshen shekara, sai da wannan ka ɗauki waccan akuya a sayar. Wasu da haka rayuwa take gudana. Duk kun fi ni sanin wannan. To a irin wannan halin da ake zama na rufin asiri, lalle mu gode wa mazajenmu. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Duk mutumin da baya gode wa mutane akan abin da suka yi masa na baiwa da wata ni'ima, to Allah ma ba zai gode masa ba, ma'ana ba zai gode wa Allah ba ma, domin Allah ne masa ni'imomi iri-iri. Tunda bai saba ɗan adam ma ɗan uwansa da yake kusa da shi yana ganinsa ba gaibi ba, bai saba ya ce masa to na gode Allah saka da alheri ba, to ashe kuwa Allah ma duk ni'imomin da yake wa bawa sai ka ga bawan nan ba zai gode ba. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa mu cikin masu godiya. Allah fa ya gaya mana, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In har kuka gode to zan ƙara muku. Shi yasa malamai suka tabbatar mana cewa kamar da Allah maɗauki faɗi a wannan aya, duk mutumin da yake so ni'ima ta ɗore masa, ta ci gaba da zuwa, ta ci gaba da zuwa, to ya gode wa Allah. In ka gode sai ka ga ƙari, amma in baka godewa sai Allah ya riƙa cirewa. Kamar yadda zunubi Ke hana a samu arziki, to haka rashin godiya yana sa a rasa arziki. Idan mutum baya godiyar Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya hana shi, kamar yadda kuma in yana sabo to sai a hana shi ni'ima, kamar yadda Allah su annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari, innal mar'a la yuhramu ar-rizqa li dhanbin yusibuhu. Shi mutum akan hana shi arziki, yakan shiga mummunan talauci saboda wani zunubi da yake aikatawa. Don haka in kin san abin da kike aikatawa tsakaninki da Ubangiji, ki yi tunani, in na san abin da nake aikatawa tsakanina da Ubangiji, in yi tunani, mu yi tunani baki ɗayanmu, mu yi wa kanmu hisabi, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu bar abin da baya so, duk abin da yake sa Allah ya fushi mu nisance shi. Zinace zinace ne, maza su nemi maza, mata su nemi mata, rashin tarbiyyar 'ya'ya, rashin girmama iyaye, butulci irin wannan, kalle-kallen banza, lalacewar lamari, duk waɗannan abubuwa suna daga cikin sabubban da suke sawo mana talaucin nan da kuka ga ya kama mu, ya yi mana ƙuƙin, ya durƙusar da mu, mun rasa abin da zamu. Yanzu a cikinmu akwai gidajen da la'alla maimakon a ci abinci sau uku, wani gun sau biyu ake ci, wani gidan sau ɗaya, wani gidan ma mai gidan ya rasa yadda zai riƙe shi, ya bar wa matar, ita ce za ta san yadda za ta yi. Ga 'ya'ya wanda ba su san an samu ba, ba su san babu ba, sai dai su buɗe baki, baba a bani kaza, umma ina kaza. Amma ka yi bayani ko ki yi bayanin yau fa baba bai kawo ba, duk ba zai fahimta ba. Waɗannan suna nan tare da mu. To idan muna son mu fita daga wannan mummunan hali na tsabar talauci, to mu koma wa Allah Maɗaukaki, mu daina saba masa. Duk abin da baya so mu daina. Shi fa Allah ruwan nan da kuke gani shine ke sauko da shi. In ya fushi yanzu ya dakatar da ruwan sama, shi kenan sai mu zauna. Kwanan nan kuna ji abin da aka fara ambata, an fara tsorata da aka yi kamar kwana 10 ba a samu ruwa ba. Bayan kwa damuna kamata a ce tsakiyar ta ake yanzu, ko ba haka ba? Wannan ba abin tsoro ba ne? To idan ba a daina saɓan Allah ba, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya janye ruwansa. Dama an je an ɗauki iri, an tona ƙasa, an turbuɗe shi, an rufe, ya tsiro. In Allah ya so ya janye ruwan nan, sai irin nan duk yabanyan nan sai ta ƙone, sai a zama cikin tashin hankali. In ba a yi noma ba, ba a samu abin da za a ci ba, yaya za a yi? An shiga bala'i. To wannan bala'in yana ƙaruwa gwargwadon saɓan da muke wa Allah. In muka shirya da Allah, muka karɓu a fadarsa, muka zauna lafiya da shi, to insha Allahu ta'ala sai ya sare mana al'amuranmu. Sai ki ga damuna ta yi kyau, sai ki ga Allah subhanahu ta'ala ya hore miki ɗa, sai ya baki ikon tarbiyyarsa. Miji sai sa Allah maɗauki sa masa albarka a cikin abin da zai kawo. Ɗan kaɗan idan ya kawo sai ya yi albarka, sai ku ga ya ishe ku. A dafa kaɗan a ci da yawa, wannan ba albarka ba ce? A tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga irin wannan abun da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mu'ujizozinsa, ruwan alwala kawai in aka ana tafiya wata rana an rasa abin da za a yi alwala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ruwa kaɗan, yana ɗiba sai kawai ruwa ke ɓuɓɓugowa daga jikin yatsunsa sallallahu alaihi wasallama. Sai da kowa ya sha ya ƙoshi ya yi alwala, aka yi sallah kuma aka tafi. Menene wannan? Mu'ujiza ce, albarka ce. Albarka ta annabawa irin wannan ana ganin ta da ido, mu'ujiza. In ba ta annabawa ba, ba lalle a ganta ba. In Allah ya samu yawa albashin mijinki albarka, sai ki ga ya sayo miki, ya zo da shi, ya baki kuɗi kaɗan na cefa ne, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa albarkar da zai ishe ki, duk abin da kike so sai ya yi da shi. Don haka kullum mu koma zuwa ga Allah kafin wannan wata da zai shigo mana. Don Allah kowace daga cikinmu ta dage ta tabbatar da cewa ta kyautata halayenta, ta kyautata alaƙarta da mijinta. Amma kafin wannan ta kyautata alaƙarta da Allah. Kyautata alaƙa da Allah ta yaya? Tauhidi ya tabbata, ya zama ke mata ce mai tauhidi, mai yadda da Allah, mai dogaro da Allah, kin amince da Allah, me ya same ki Allah, ina za ki je gun abin da Allah zai yadda da shi, daga ina kike, daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yadda da shi.
In wani mummunan abu ya same ki, ki yadda daga Allah ne. Kuma in za ki kai ƙara, ki kai wa Allah, kar ki kai wa kowa ƙara. Kar a ganki a gidan boka, kar a ganki a gidan ɗan duba, kar ki je a yi miki surkulle a zana ƙasa don a cuci wata ta hanyar ki. Wannan duk yana ruguza tauhidi. Duk matar da take so ta zauna da Allah lafiya a nan duniya, kuma ta haɗu da shi lafiya, ta shiga aljanna har ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, to wallahi ta nisanci boka, ta nisanci duk abin da yake da alaƙa da boka. Da tana da iko ta manta hanyar gidansa, to wannan shine wajibin abin da ya kamata ta yi. A ce ga gidan boka, to baki ma san inda hanyar gidan take ba. Amma duk matar da take zuwa, Allah subhanahu wa ta'ala fa tsinuwa ce babbai dora a kanta. Manzon mu sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa duk mutumin da ya je gurin boka ko ɗan duba kuma ya gaya masa wani abu kuma ya gaskata wannan abun, to ya kafirta da abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine alqur'ani. Zaki yadda ki ce kin kafircewa alqur'ani? Boka bai yadda da alqur'ani ba. Da ya yadda da alqur'ani, da bai saba wa alqur'ani yayi da'awar abin da wanda ya saukar da alqur'ani ya sani ba. Allah shi kaɗai shi ya san gaibi. Allah shi kaɗai shi ya san gaibi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah ne ke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce babu wanda a cikin mutanen da ko halittun da suke cikin sammai da ƙasa, babu wanda ya san gaibi sai Allah. Don haka duk wanda zai ce ya san wace ce ta ƙulla miki sharri, ya san wace ce ta yi miki baki, ya san wace ce ta sa aurenki ya rabu da mijinki, ya san wane ne ya yi miki sihiri, ya san waye ya sa ɗanki ya lalace ya ɓalɓalce ya zama ɗan ƙwaya, ya san waye ya sa ɗanki ya rasa aiki, ya san wane ne ya kaza ya kaza, to ki gaya masa ƙarya yake yi. Babu wanda ya san wannan banda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya sani. Kuma kar a je gun kowa irin waɗannan mutane da za su lalata miki imani, su raba ki da Allah, su raba ki da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kai ki inda za ki halaka. Idan mutum ya zama halinsa kenan, ko mace ta zama halinta kenan, yau daga abu kaza ya faru bata san ta haƙuri ba, ta buɗe ƙofar gida, sawa'un an nemi izinin miji ba a nema ba, a kama hanya a je gun boka, to lalacewa ta zo mata. Kuma za ku ga duk matar da take irin wannan, da Allah a saurara, ba za ku same ta da natsuwa ba. In dai tana zuwa gun boka, akwai wani abu da Allah ke mata sai ya zare mata natsuwa a rayuwarta. Natsuwa haka da kwanciyar hankali. Kullum idan ta ji wani abu sai ta ɗauka da ita ake, sai ta firgita. Tsawa idan za ta faɗo sai ta ji kamar sakamakon laifin da ta je ta yi ne Allah ya aiko mata za a halaka ta. Idan ta ji wani motsi sai ta firgita. Yanzu to ina natsuwa a wanda yake cikin irin wannan hali? To babu mai samun natsuwa a zuciyarsa irin wanda ya zauna da dokokin Allah lafiya. Allah Maɗaukaki yana ba da zaman lafiya, yana ba da kwanciyar hankali ko da a ƙasa ne idan an lazimci tauhidi. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Lalle waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imanin nasu da shirka ba, to waɗannan suna da zaman lafiya da natsuwa da security da kwanciyar hankali da aminci. Duk abin da zai tayar musu hankali Allah na kaɗe shi. Idan abin tsoron ma ta ji, sai ku ga ko gigar ba za ta yi ba, sai dai ta waye ga bayan an gama ta kalla menene ya faru. Saboda me? Allah ya bata natsuwa. Amma in mutum yana rabuwa da Allah, yana bin hanyoyin da suka saba wa na Allah, yana bin bokaye, yana bin 'yan duba, yana bin masu yin tsafi, a ƙulla wannan a cuci wannan, a ƙulla wannan a cuci wancan, to duk mai yin wannan Allah zai hana masa natsuwa. To wannan ko al'umma ce ko mutum ne shi kaɗai a ɗaiɗaikunsa, idan har ya zama ya nisanci shirka, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi natsuwa a zuciya. Muna roƙon Allah ya ba mu natsuwa. A wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama abin da yake gaya mana shine duk mutumin da ya je gun boka ko ɗan duba, to sai ya yi sallah ta kwana 40 Allah ba zai karɓa ba. Kwana 40 za ki yi sallah Allah bai karɓa ba. Ko da ke bari riƙa cewa za ta yi sallah don insha Allah ba ta nan wurin.
Ina kyautata zaton duk wanda suke kallon mu a wurin nan, masu sauraro, masu wanda suka zo wannan lecture, insha Allah babu wadda take zuwa gumboka. Wannan shine kyautata zato na. In akwai ku, daga yau ta tuba ta daina. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mata, ka hana ta tafiya. Duk abin da zai sa ta yi tunanin ta je, ya Allah, ka kawo abin da zai hana ta zuwa. Don haka Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wadda ta je gumboka ta yadda da shi, ko ma kai ta je kawai, to za ta yi sallah kwana 40, Allah ba zai karɓa ba. Malamai suka ce ba ana nufin in ta yi sallah kwana 40 ɗin nan kuma sai ta kwana 40 tana ramawa sallolin kwana 40 ɗin ba. Babu ramuko, ladan ne aka ƙwace aka hana ta. Ba sallace misali in kika yi azahar yau, ko in ta yi azahar yau, ta yi la'asar yau, ta yi magariba, ta yi isha, ta yi asuba da in an jima, in gari ya lokacin asuba ya yi, in jiya ta je gun boka, to ba za ta ce bayan kwana 40 ta fara rama waɗannan salloli ba. A'a, babu, ba kya ramawa, amma kuma sallar ba ce ba, kuma ladan ba za a baki ba. In aka zo ran tashin alkiyama za a lissafa ayyukan bayi. Dama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abin da za a fara lissafi ko a fara hisabi a kansa shine me? Sallah. Cikin haƙoƙin da suke tsakanin bawa da Ubangiji, a cikin abin da ke kuma tsakanin bawa da bawa, ma'ana ɗan adam da ɗan adam, abin da ake fara hisabi a kansa shine jini. Wannan ya kashe wannan, wannan ya ji ma wannan rauni, to sai an gama da wannan sannan sai a zo kan wasu abubuwa ɗin, kamar da malamai suka yi tawfiki tsakanin waɗannan hadisai da suka zo a wannan babi. Don haka in kin zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala, farkon abin da za a fara tambaya shine sallah ta cika? Kuma amma dama kafin nan tauhidi fa sai an same shi. Yawwa, sai an samu tauhidi. In babu tauhidi, ana wasu abubuwan daban, ko ana shirka, ana bauta wani abu wanda ba Allah ba, to shikenan gaba ɗaya ma zancen hisabi babu. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ko zancen wato a yi mizani a auna aikin yayi kyau ko bai kyau ba, yana da nauyi ba shi da nauyi, yana da yawa ba shi da yawa, duk ba a zo kan wannan ba, sai idan ya tabbata tauhidi yana nan. Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana da tauhidi. Ashe kenan idan aka bincika aka ga sallah bata cika ba, saboda ba wai dan ba a yi ta ba, an yi ta amma ladan an ƙwace saboda an lalata tauhidi, an je gun boka, to ba ki da wani abu da za ki ɗauko, ko ba ta da wani abu wannan mata da za ta ɗauko ta sa a madadin wannan sallah ta kwana 40, ta yi hasarar ta kenan. In Allah ya sa tana da nafilfili masu yawa, to sai a ɗauko waɗannan nafilfili su cike waɗannan wuraren farilla. Allah maɗauki ya taimake mu. Don haka ina jan hankalinku kafin kowanne haƙƙi, don girman Allah a gyara tauhidi, a kula da tauhidin nan. La ilaha illallah nan, babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah. Kar ki bari wani ya zo ya lalata miki tauhidi. Duk wanda zai baki shawara ki je gun boka ki ƙaryata shi, baki yadda ba. Duk wanda zai sa ki girmama wani ɗan adam, wani ɗan adam kowaye, ki ɗauke shi a matsayin Allah. Yanzu gashi nan kiraye-kiraye da awoyi da awoyi iri-iri ana yin su, suna nan a bayan ƙasa. Duk wata tafiya da ba ta hanyar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, za ku ga wani mutumi ake ginawa akan wannan tafiyar. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk tafiyar da ta saba da ta Annabi, ina nufin ku bi ƙungiyoyin musulunci gaba ɗaya da muke da su a duniyan nan yanzu, za ku ga duk wadda ba akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take ba, to wani mutum take bautawa. La'alla wani zai ce a ba bauta ba ce, to dawo ƙasan mu ce eh ɗin girmama shi ake yi a bashi matsayin da ba nasa ba, ko dai a ce masa wani babban waliyi ne bayan ba mu da tabbaci, ko a ce masa ma ya fi annabi. Akwai masu faɗin wannan. Ko a tsallake ma a ce ai wane ma kawai Allah ne. Mutum ya wayi gari Allah ya halicce shi, ya buɗe bakinsa da safe a kawo masa koko da ƙosai ya karya, a kawo ɗumame ya ci, ya wanke hannunsa, ya yi gyatsa, ƙila ma ya ce alhamdulillahi, ya manta lillahi ɗin nan da ya faɗa ba shi ba ne. Allah mahalicci ne da ya sammai ya ƙasa, amma sai ya zo ya shigo gari yana cewa mutane shi ma yau ya zama Allah, shi ma Allah ne, shi ma Allah ne. Wannan bala'in da Allah Maɗaukaki jarrabi mutane a wannan zamanin da shi, Wajibinki baiwar Allah ki tsaftace kanki daga dukkan abin da ke da alaka da irin wannan. Ki yadda da Allah shi kadai ne ya cancanta a bauta masa. Duk wanda ba Allah ba to ba Allah ba ne. Duk wanda ba Allah ba bai halitta sammai da ƙasa ba. Duk wanda ba Allah ba bai halicci ɗan adam ba. Duk wanda ba Allah ba baya zubo da ruwan sama. Duk wanda ba Allah ba baya gafarta zunubai. Duk wanda ba Allah ba baya shigar da mutum aljanna, baya shigar da shi wuta. Mun yadda da wannan ko ba mu yadda ba? To duk wanda ke da'awar wannan, ko ya ce yana da wani laƙani, yana da wani abu, ya zama Allah zai gafarta wa mutane, to wannan tantagariyar mutumin da ya bar addinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A rabu da waɗannan hanyoyi, ku kama hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku so Allah, ku so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a so ahli baitin nabi sallallahu alaihi wasallama, a so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk waɗannan wanda Allah ya ce a so su, a so su, wanda Allah ya ce a ƙi su, a ƙi su. Da haka sai mutum ya zauna lafiya. A nemi sanin Alƙur'ani, a nemi sanin tafsirinsa, a nemi sanin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a karanta su a gun malamai, a san me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Waɗannan abubuwan su kaɗai za a tambaye mu ranar tashin alƙiyama. Duk mutumin da ya zo ran tashin alƙiyama gaban Allah, ana tambayar sa ne akan waye wa da'a. Tun daga nan duniya tambayoyi nawa ake mana in mutum ya mutu? Tambayoyin nan guda uku da za a mana a kabari, ai ba mu manta da su ba, mun san su. Mai ce tambayar farko? Man rabbuka, ko wa ma dinuka, wa man nabiyuka. To kowace a cikin ku ta yi tattalin wannan amsar, ta santa, ta yadda da ita, ta yi aiki da ita tun kafin ran da za ta mutu. Idan mutum ya mutu, mala'iku za su zo guda biyu, ana binne ki a kabari, daga masu kai ki kabari sun juyo, kina jin takun takalmar mutanen da suke fitowa daga makabarta. Wanda ya mutu yana ji takun kafa taf daf daf har a fita. Sannan sai mala'iku guda biyu, ya zo a hadisi ingantacce, sunansu Munkar da Nakir. Shine Bahaushe yake cewa wai wala kiri, ba wani abu mai suna wala kiri. Munkar ne wa Nakir, shine aka cire munkar aka ce wa Nakir, kuma aka cire nunun sai zama lamun, sai aka ce wala kiri. Ba wala kiri ba ne. Mala'iku ne guda biyu, ɗaya sunansa Munkar, ɗaya sunansa Nakir. Wawun ɗin da aka kawo ma'ana ana cewa ne Munkar da kuma Nakir. Mun gane? Da haka ku cire lafazin wala kiri daga bakin ku, ba wani abu mai suna wala kiri. Mala'iku guda biyun nan za su zo sai su zaunar da ke zama a cikin kabari, a ce kai bawan Allah tashi, sai ka zauna, sai ki zauna, sai a yi miki wannan tambayoyi. Man rabbuki, wane ne ubangijinki? Za ki ce shehu wane? Za ki ce alhaji wane? Wa za a ce? Rabbi Allah, ubangijina shine Allah. Wa ma dinuki, menene addininki? Me za ki ce? Za ki faɗi sunan wani abu, wata hanya, hanyar kaza, ɗariƙar malam wane da malam wane? Allah ba ruwansa da wannan. Abin da zai ce me? Dini me? Al-islam, addini na shine musulunci. Sai kuma a tambaye ka wa man nabiyuki, a tambaye ki wa man nabiyuki, wane ne annabinki? Wa za ki ce? Malam wane ko waliyi wane? Annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi. Tun nan da Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ya bar wannan duniya, Allah ya karɓe shi, to babu kuma wani annabi a bayansa. Don haka in an tambaye ki wane ne annabinki, sai ki ce nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, annabi na shine Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To in kin faɗi wannan kin ci nasara. Amma idan mutum a duniyan nan bai yi aiki da wannan marrabbukan ba, malamai sun ce marrabbuka nan abin da ake nufi da rabbu ana nufin ilahu. Duk inda aka faɗi rabbu ba tare da an faɗi ilahu ba, to yana ɗaukar ma'anar ilahu. Ma'ana ana nufin wane ne abin da wanda ya halicce ka, kuma wane ne abin bautarka, wanda kake bautawa, wanda kake wa sallah, wanda kake rantsuwa da sunansa, wanda kake wa azumi, wanda kake wa aikin haji, wanda kake masa duk nau'o'in bauta. In an tambaye ki wane ne, sai ki cewa Allah subhanahu wa ta'ala. To idan a duniya baki yi tauhidi ba, In aka zo tambayan nan, in wannan mala'iku suka tambaye ki, ko in suka tambayi mutum, man rabbuki, sai mutum ya ce ha ha ha, bai san me zai ce ba, bata san me za ta ce ba. Saboda me? A duniyan nan bata bi wannan ka'idar aikin ba, bata bautawa Allah ba, bata yi tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bi hanyarsa ba, kuma sannan bata ɗauki addinin musulunci a matsayin addini ba, sai dai da suna ta ce eh mu musulmi ne, amma ba a san musulunci ba, ba iya sallah ba, ba iya zakka ba, iya komai ba, kai fal da jahilci kamar buhu buhu a riƙa sayarwa, amma sai alfahari. To wanda yake da wannan, ran da aka yi masa wannan tambaya ba zai iya ba da amsa ba. In an tambaye shi menene labarin wannan mutumin da ya zo muku, sai ya ce ha ha ha, na ji mutane suna faɗin wani abu, sai ni ma na faɗa, ban fahimci komai ba. Na ji ana cewa la ilaha illallah na faɗa, Muhammadu Rasulullah na faɗa, amma ban san ma'anar ba. Ban san cewa la ilaha illallah ma'anarta shine ba a bauta wa kowa sai Allah ba. Don haka sai nake haɗa Allah da wani a wajen bauta, shikenan sai azaba. Bai san haƙƙin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a kansa. Ya ɗauko wani malami ko wanda ya yi wa ƙarya, ko ya ce masa waliyi, ko ya ce jikan annabi ne, ya girmama shi ma sama da annabi. Ko a ce wannan ahlul baiti ne, to kuma sai su ma a girmama su sama da annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine shugaban ahlul baiti ba, to shi yafi kowa cancantar a girmama shi, saboda kowa wajibi a girmama ahlul baitin, a girmama sahabbai, amma annabi sama yake da kowa a cikin su. In aka ce ga addinin annabi sallallahu alaihi wasallam ga shi a rubuce, to wajibin kowa wannan abin shi zai bi, shine zai ɗauke shi addini. To duk wanda bai ɗauki addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin addinin sa ba, in an tambaye shi ma zai ce shi manzon ma bai san shi ba, zai ce ya ji dai ana labarin wani mutumi, shi ya faɗa kamar da mutane suke faɗa, amma bai san shi ba, kuma bai san me ya faɗa ba, ba shi da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina jan hankalinku ya ƴan uwana, wannan maganar da muke yi muna yin ta ne a yanzu da muke da rai. Faɗakarwa ce, tsoratarwa ce, jan hankali ne. Tun kina da ranki yanzu, kada ki ji tsoron wani ɗan adam a duniya banda Allah. Kada ki ji tsoron aljani banda Allah. Allah shi kaɗai za a ji tsoro, da ɗan adam da aljan da kowaye, kar ki ji tsoronsa. Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ba ɗan adam ba ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, shi mahaliccin kowa ne, shi mahaliccin komai ne, to shi kaɗai za ki ji tsoro. Ki tabbatar da cewa kada wani ya tilasta miki ki yi abin da ba shi da asali a addinin musulunci, banda abin da Allah Maɗaukaki ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallama da shi. Don haka ki gyara hanyar tafiyar ki kabari, ki yadda da Allah, ki yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki haƙura da hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama ta ishe ki. Da wannan za a shiga aljanna. Babu ɗan adam ɗin da zai shiga aljanna sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ya aiko mana. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, haka Allah ya ce mana. Duk wanda ya da'a ga manzon to ya yi da'a ga Allah. Duk kuwa wanda ya saba wa Allah subhanahu wata'ala, to duk wanda ya juya baya, to Allah Maɗaukaki bai aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da a matsayin mai kiyayewa ko mai kula gare shi ba. Dan haka a mai da hankali. Shine kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka yi da'a gare shi za ku shirya. Da haka ya baiwar Allah, in kina son shirya, a cikin ku akwai wanda ba ta son shirya? Akwai? Za ta iya daga hannu? Duk muna son shirya? To wallahi shirya tana hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata hanya ko ta sunan malam waye ko waye, ki ƙyale ta, ki bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne zai zo, babu mai shiga aljanna sai ya kwankwasa ƙofa an buɗe masa ya shiga, sannan kowa ya shiga a duniya. Ko ka cancanta ko kin cancanta shiga aljanna, wallahi ba za ki riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Babu kuma wani mutumi ko jikan annabi ko wane ne da zai yi wata wata kwana a ya sa ki a aljihu ya shigar da ke, babu wannan. Duk wanda ya ga miki wannan, kika yadda, ƙarya ya yi miki kuma an yaudare ki. Ba mai wannan sai Allah, shine mai shigar da wanda ya so aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine babban mai ceto ran tashin alkiyama, yana ceto, zai ceto da izinin Allah. Allah zai bashi izini, Allah ne kuma zai zaɓi mutanen da za a ceta ɗin ya ce a cece su. Ba wai wani ne da ƙarfin Alaƙarsa ba ko da ke, ko ya ce yana da ƙarfin alaƙa da Allah ko bauta ko menene, ba annabi ba, ba komai ba, ya zo ya ce zai shigar da wani aljanna saboda wai alfarmarsa shi. Babu mai wannan alfarmar banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kansa yana roƙon Allah ne subhanahu wata'ala. Kun san dai tarihi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bamu labari na abin da zai faru ranar tashin alƙiyama idan mutane suka taho. Allah zai tsaye da mu baki ɗaya, maza da mata, a tsaye da mu a matso da rana kimanin mil guda, ƙwaƙwalwa tana tafarfasa, ai shekara dubbai a haka. Wuni guda ne, wuni a wurin Allah shekara 1000 ne. Ku duba ku ga yanzu za ki iya ɗora ƙafarki a kan garwashin wuta ki minti ɗaya, saƙon ɗaya mutum ba zai iya ba. To idan muka tsaya ran tashin alƙiyama, Allah subhanahu wa ta'ala zai bar mu mu rasa inda za mu sa kanmu. Kowa gumin da ke fita daga jikinsa, wani ma ya kawo masa wuyansa, a rasa abin da za a yi. Shine sai a ce a je a tambayi annabawa su zo su roƙi Ubangiji. Sai a tafi gun Annabi Adam. Annabi Adam ya ce a'a, ni ban isa ba, Allah ya sa ni a aljanna, ya ce kada in ci wata bishiya ɗan itacenta, ya ce kada in ci, amma shaidan ya zo ya yi min abin da ya yi min na yaudaru, na ci wannan abu, Allah ya fito da ni daga aljanna aka dawo da ni duniya. Ai kun san wannan kissar. Allah subhanahu wataala da ya sa Annabi Adam a gidan aljanna yake, aljanna dai wannan ga kayan daɗin da ba sai an dafa ba. A aljanna ba a dafa komai, ba girki, ba murhu, ba hayaƙi, ba bala'i, ba wuta, ba komai. Duk abin da kike so kawai sai dai ki yago ki ci, daɗi kaɗai. In tunaninki ya zo akan kina sha'awar wani abu, sai kawai ki gan shi Allah ya kawo miki. Wani irin gata ne wannan? Sai aka sa Annabi Adam da matarsa, amma aka ce kada su ci wannan, ga wata bishiya can ƙwaya ɗaya, aka ce wannan banda ita, duk abin da ake cikin nan ku ci. Sai shaidan ya laɓaɓo, sai ce wai kai Annabi Adam, ka kusan dalilin da yasa Allah ya ce karka ci waccan bishiyar? Ai ya san idan ka ci to za ku zama mala'iku, ko kuma ba za ku mutu ba. Don haka ba za ku mutu ba in kun ci wannan ɗan icen. Kuna cin wannan icen shikenan sai ku zama dawwamammu, ba za ku fita daga wannan gidan ba. Haka shaidan ya gaya masa, ya ce ai dabarar kenan da aka gaya maka. Don haka in kana so ka zauna a wannan gun a matsayin mala'ika ko kuma a matsayin wanda zai dawwama a cikin wannan jin daɗin, to ka je kawai ka ci kayanka. Shikenan sai Annabi Adam sai ya yaudaru, sai ya je tsinki wannan yar ice ya ci, matarsa ma ta ci. Suna cin wannan abu, da suna da sutura, in suna tsaye da junansu ba mai ganin tsiraicin wani. Daga cin wannan ɗan itace shikenan Annabi Adam yana duba haka sai ga tsiraicinsa, Hauwa tana duba ta ga tsiraicinta, shi yana ganin nata tana ganin nasa. Daga ranar ɗan Adam ya zama da tsirara. Shikenan kuma aka sako su wannan bayan ƙasar, wannan ƙasar da muke kai yanzu, Allah ya sako su. To shi kuma abincin nan ƙasar gashi nan, ko da bishiyar ce, to ba tsinka kawai za ka yi, wani ba sai ba tsinka kawai za ka yi ka ci ba, wani za a tsinka a ci, amma wani kuma sai an dafa, sai ka jira, ka je ka tona ƙasa, ka sa hatsi, ka jira shi, ka ga ba zancen gaggawa, an ci baya ko ba a ci ba, sai an jira hatsi ya fito, sai ka yi noma, sai ka yi sassabe, sai ka yi shuka, ka gyara gona, ka yi huɗa, ka yi abin nan shuka, an yi yabanya ta fito, an yi firi, an ƙara, an yi noma na biyu da sauransu, an gyara wannan, an gyara wannan, sannan a zo a yi girbi, a ɗauko dami dami, a kira mai casa. Dan Allah, wannan wahala da muke sha a shekara guda kafin mu ci abinci, kun fahimce ta ko ba ku fahimce ba? To sakamakonta duk wancan abin da ya faru ne daga Annabi Adam. Annabi Adam sai ce a'a, ni ban isa ba ga abin da na yi, don haka ku ƙyale ni, ku je wurin wani, ku je gun Annabi Nuhu. Sai a zo gun Annabi Nuhu, jama'a duk a ɗunguma a tambayi Annabi Nuhu, ya annabin Allah, kai fa annabin Allah ne, kai ne kuma manzo na farko, manzo na farko wanda aka turo a matsayin manzo. Manzo dama ana turo shi ne zuwa ga kafirai, annabi kuma zuwa ga muminai. Yawwa, to ya zo sai yake cewa a'a, ni ma ban isa ba, na yi addu'a an halaka duniya, na kasa haƙuri, don haka ku je. Aka ce a zogon Annabi Ibrahim, aka zogon Annabi Ibrahim, Ya ce shi ma bai isa ba. Aka zo gun Annabi Musa, ya ce bai isa ba. Annabi Isa ya ce bai isa ba. Sai ku je gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ya ce eh, ni ne da wannan aikin, haƙƙina ne. To ku duba shi ɗin da yake haƙƙinsa ne, ba zuwa ya kwashi al'ummar ya ce ku zo kawai a buɗe muku aljanna ku shiga ba. Haka yayi? Zuwa yayi ƙarƙashin al'arshi ya roƙi Ubangiji. Addu'ar ma da zai yi a yi hisabi a ranar bai santa ba, sai da Allah ya koya masa, ya ce kaza da kaza za ka ce, kaza da kaza za ka ce, irin kalmomin da za a yabi Allah da su. Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya Allah, ya Allah, ya faɗi wannan abun. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai umarni a zo a fara hisabi. Ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farko kenan. To don haka dama wannan na gangaro cikin wannan magana ne don magana akan cewa babu wanda zai tsira wallahi in ba ta hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka ki aje duk wata hanya, ki komo hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar sunna. Kar ki ji kunya a ce miki ahlus sunna. Na'am, ke ce ahlus sunna, mai bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mai yin abin da ba daidai ba yana bin hanyar wani mutumi, baya jin kunyar ya ce yana bin hanyar wani mutumi, dan mai bin sunna zai ji kunyar cewa shi mai bin sunna ne? Don haka babu kunya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai da'a ga Allah a bauta masa, ai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu karantarwarsa, da haka za a shiga aljanna. Duk hanyar da wani zai miki ko wata za ta kawo miki ta wata dabara, ki ƙyale ta, a tsaya da tauhidi. Muna fata Allah Maɗaukaki ya taimake mu akan tsaye da tauhidin nan da kuma bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya shafi nukta ta biyu da zan magana a kai kafin in je kan maganar azumi, yan uwana mata, iyayena mata, Allah Maɗaukaki ya ba ku amana. ‘Ya'yan nan da ya hore muku, kuna rungume da su suna kuka, su kashi ku wanke, su fitsari a zuba ruwa ko a wanke. Wannan 'ya'yan suna da haƙƙi a kan ku, lalle ku musu tarbiyya, lalle a yi musu mai tarbiyya. Tarbiyya ta uwa akan ɗanta wajibi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma uwar. Tarbiyya ba ita ce ai ta faɗa ba, don me za ka yi kaza, a yi duka, a yi zagi, ba wannan ba ne. Ko a tsine wa yaro in ya yi laifi, ba shi ne tarbiyya ba. Tarbiyya dama asalin kalmar tarbiyya abin da ake nufi da ita shine haɓaka, ci gaba, ƙaruwa. Wannan kuwa yana faruwa ne idan an bi abu tun yana ƙarami, ana bibiyarsa, ana bibiyarsa har ya girma. Shine ma'anar tarbiyya. Kamar yadda yabanya tana ƙarama, in an shuka ta fito, za a riƙa binta. In filawa ce a gida, ba harkar noman damuna ba ne, ai zaki ta bata ruwa, zaki ta bata ruwa. In ciyayi suna nema su zagaye ta su hana ta haɓaka, sai ki kau da ita. Haka ake ko ba haka ake ba? Mai gona idan an yi ruwa ya yi shukarsa, yabanya ta fito, ya je ya yi firi, kullum idan ya je gonarsa yana dubawa idan akwai wasu 'yan tsirrai marasa kunya haka da sukan fito a jikin hatsinsa, yakan tsitsige su, ya tone su, ya kuma nome su. Haka ne ko ba haka ba? Wannan yana taimakawa wannan abin da ya shuka ya haɓaka, ya girma. To ɗanki da Allah ya baki, kar ki nuna ba kya son sa, kar kuma ki shagwaba shi, kar ki azabtar da shi, amma ki so shi, ki sa shi a hanya, ki nusar da shi, ki ilmantar da shi, ki ƙaunace shi, ki tarbiyyantar da shi, ki nuna masa abin da yake daidai, abin da ba daidai ba kuma ki nuna masa shi ma ba daidai ba ne don ya daina. Duka ba tarbiyya ba ce, zagi ba tarbiyya ba ce, la'ana ba tarbiyya ba ce. Tarbiyya ita ce a nuna wa yaro abin da zai yi, abin da ya kamata a kowane lokaci. In yana son wani abu a yi masa, in yana ƙin wani abu a daina, sai idan an san zai amfane shi. Akwai hanyoyi da dama da malamai suka rubuce-rubuce akan wannan hanya. Babba dai shine ɗanki karki bar wa titi shi. Akwai mutane da yawa suna haihuwar 'ya'ya, amma sai su sakar wa titi. Yana fara tafiya, ina abokansa suna waje, ke baki san ki zauna da shi ba, wai daga ya dami ki kai fita can waje ku je ku yi wasa da yara. A can a wajen nan da wagun wasa da yara zai ɗauko wani halin da har girmansa sai kin zub da hawaye.
Baki sani ba. Don haka ke ya kamata ki koya masa ga abin da za ka yi, ki koya masa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Zai ci abinci, ki koya masa ya wanke hannu, hannun dama, ya sa hannun dama ya fara ci da shi, ya zama da shi zai ci abinci. In ya sa kuma ya ɗago zai sa a bakinsa ya ce bismillah. A koya masa wannan, a koya masa Allahu akbar, a koya masa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba iya yi ba ne. In kika faɗi kika mutu, yaron nan ya iya wannan abu, sai ki ga cewa ya zama abin alfahari, kuma kin sauke nauyinki, ya zama mutumin kirki. Amma idan baki koya masa wannan ba, ya zama a titi zai ɗauka. To a titi fa babu la ilaha illallah, sai idan an yi sa'a an yi karo da ɗan gidan la ilaha illallah. A titi babu koyarwa ta mai kyau, babu bismillah, sai a shari'a, sai zagi, sai kalle-kalle. Musamman a lokacin da muke ciki yanzu, yaro bai fahimci ya san me ake cewa al'auran mace ba, amma za ki ga yara marasa kirki za su zaunar da shi a riƙa nuna masa fina-finai da na batsa a ciki da na tambaye da abubuwan da bai kamata a ce musulmi ya sa idansa ba. Ya kamata ku mai da hankali don Allah, ku taimaka wa wannan al'ummar. Kai kafin ku taimaka wa al'umma, ku taimaka wa kanku. In kina son ki kai matsayin da ba za ki zub da hawaye a wannan duniyar cewa ɗanki gashi nan an kawo shi ya lalace ba, ya je ya yi sata, ya haura wannan gida, ya kashe wane, ya ci mutuncin wane, ya lalata yarinya a wuri kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ba kya son wannan? To ki sa shi tun yanzu, tun daga shekara farkon lokacin da ya fara shan nonon nan, ba ma shekara ba, ki fara nuna masa me ya kamata. In ya tashi da ke da mahaifinsa ana tarbiyyantar da shi, to za a samu abin alfahari. Allah Maɗaukaki abin da ya gaya mana shine: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijaratu alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana gaya mana: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowanne daga cikin ku mai kiwo ne, kamar wanda za a bashi kiwo na dabbobi a ce ya tafi ya kiwon su ya dawo, za a biya shi kuɗi. To haka kuna da lada a gun Allah, ya ajiye muku a lahira, ku kiwon 'ya'yanku, ku sa su a hanya. In ba ku sa su a hanya ba, to sakamakon akwai wanda tun a nan duniya ake gani. Akwai abubuwa biyu ana ganin sakamakon su tun a nan duniya. Rashin biyayya ga iyaye, duk mutumin da ya zauna yana wulaƙanta iyayensa, to a nan duniya sai Allah ya nuna masa ɗansa da zai masa shi ma rashin biyayya. Hakanan duk a duniya wanda ya yi zina da 'yar wani, to ita ma ko shi ma Allah zai ba shi ɗaya da za a yi da ita. Ba dan wancan ɗin ita ce ta wani abu da ta cancanci wannan ukuba ba, a'a, dan a jefa masa baƙin ciki irin yadda ya jefa uban wancan yarinya a baƙin ciki. Mun fahimci waɗannan? Don haka duk abin da baka so a yi maka, kar kai ma wani. A taimaka a gyara 'ya'yan nan, a gyara musu tunani, a kyautata wato halayensu. Abin da ya shafi watan Ramadan yana da muhimmanci dukkanmu mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ya kawo mu lokacin wannan wata. Magabatanmu sukan roƙi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da su watan Ramadana tun watan na saura wata 6 ya zo. Wata 6, ku duba ku ga waɗanda suka san garɗin ibada a Ramadan, ɗaga hannu suke: ya Allah ka sa ina da rai a cikin masu shiga Ramadan, ya Allah ka sa ina da rai lokacin da Ramadan zai zo, ya Allah ka bani tawfiki in yi ibada. Sahabbai da tabi'ai abin da suke kenan. In kuma watan ya mutu aka shiga Shawwal, to za su yi ta addu'a: ya Allah, ibadan nan da muka a wannan wata, ya Allah ka karɓe ta, ya Allah ka karɓi abin da muka yi a Ramadan. Sai sun yi wata 6 suna roƙon Allah, Allah ka karɓi ibadan mu a watan Ramadan. Kun ga ashe kenan wannan wata wata ne mai alfarma da ya kamata mu yi alfahari mu ji daɗin yana zuwa. Wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana yin azumi a ciki. Azumin nan ibada ce babba wadda ya gaya mana a cikin Alkur'ani: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta shi akan al'ummomin da suka zo gabaninku, la'allakum, ko kwa samu. La'alla yana daga cikin lafuzza da a Ƙur'ani, a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan amfani da su a gano ta'alili.
Dalilin hukunci, a gano hikima. Allah maɗauki ya gaya mana daga cikin hikimomin azumi a wannan wata na Ramadan, to akwai samun takawa. In mutum yana son ya samu takawa, to ya azumin watan Ramadan. Haka Allah maɗauki ya gaya mana, la'allakum tattaqun, ko kuwa samu tsoron Allah, ku samu bin dokokinsa. Takawa kuma dama abin da ake nufi da ita shine da'ar Allah subhanahu wa ta'ala cikin komai da komai, da sa rai da ƙaunar da fatan a samu ladansa, kuma sannan tsoron Allah ɗin nan da bin dokokinsa a yi masa bisa haske daga gare shi, kamar yadda Talq ibn Habibin ya fassara wannan. Kuma sannan mutum ya nisanci saɓan Allah daga haske daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya zama cewa yana fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya tsare shi wato daga dukkan abubuwan da ba daidai ba. Allah maɗauke ba mu tsoronsa. Daga cikin hikimomin azumi har yanzu akwai tarbiyyar ɗan adam da ya saba da hannuwa daga wani abu. Wata guda za mu ko kwana 30 ko 29. A cikin kwana 30 nan ko 29 ba za mu ci abinci da rana ba. Yanzu idan da ba azumi ake ba, haka kawai sai ki ce ba azumi kike ba, daga karyawa ba za ki ci komai ba sai dare. Ai ku kwanaki kaɗan za ki ga kin galabaita. Amma da yake wannan ibada ce kuma akwai niyya mai kyau, sai ki ga za a yi sahur, amma za a yi awa 12 ba a ci abinci ba ko 13, sai kuma bayan nan sai a ci abinci, amma sai ku ga wani ma ƙiba yake. Haka ne ko ba haka ba? Yau saboda me? Wannan ibada ce ta musamman. To tana koya mana wani abu. Malamai suna cewa dama watan Ramadan makaranta ce, makaranta ce da za ta koya mana sabo da barin abin da zuciyarmu take so. Idan ka saba da barin abinci, ka saba da barin sha'awarka, mace tana ta tare da mijinta ba dama a haɗu, namiji yana tare da matarsa ba dama a haɗu da rana, an hana wannan, sun daure sun yi haƙuri. To idan aka yi wata guda ana cikin wannan, wannan zai koya maka tarbiyyar lokacin da ka shiga halin da baka tare da iyalinka, lokacin da kika shiga halin da baka tare da mijinki, za ki iya jurewa ki haƙuri. Tarbiyya ce wannan ko ba tarbiyya ba? Idan mutum yana shan misali wani abu da ya misali yanzu mai shan taba, kun ga ai yana da wani abu da ake ce ma addiction ko? Addiction shine sabo ya kama ka, abu ya kama ka, ka rasa yadda za ka yi ka rabu da shi. Za ku ga wani har ana ce musu chain smoker. Chain smoker shine yana kashe wannan ya kunna wata, ya kashe wannan ya kunna wata, a rana ɗaya sai ya kashe kwali uku. Irin waɗannan mutanen idan watan azumi ya zo ai suna shan wahala. To wannan wahalar da suke sha idan suka yi haƙuri da ita, ku duba kuma saboda tsoron Allah, wani mai shan tabar yana tsoron Allah, ba zai ɓuya a ɗaki ya je ya sha tabar ya fito ba. Dama shi yasa Allah Maɗaukaki, ko da ke zan zo kan wannan hadisin, a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari cewa ɗan adam in yayi aiki ana ninka masa ne ladan a bashi ladan abu 10. Ai muna cewa idan mutum man ja'a, Allah maɗaukaki ya gaya mana cikin Alqur'ani, man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. Duk mutumin da ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, to yana da kwatankwacinsa guda 10. Ai sau da yawa muna ji ana cewa duk aikin da ka yi za a ninka maka a baka lada 10 ko? Me ma'anar lada? Riga ce? Gida ne? Menene lada? To abinda Allah mulki ke nufi a wannan ayar, man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da wani kyakkyawan aiki, aiki aka ce, in kika yi azumin nafila, in kika yi sallan nafila, in kika ba da sadaka, to duk wanda ya wannan lahu ashru amthaliha, za a bashi kwatankwacin wannan aikin sau 10. Ba wai lada ne 10 ba, a'a, ladan da za a bai wannan aikin. Yanzu idan kika ba da sadaka, aka kai wani gida na mabukata, kika kai kwano ɗaya na abinci ko na gero ko na dawa, da Allah ku samu kunun yin buɗe baki gobe, za a samu lada. Ba mu san irin ladan da Allah zai baki ba. In Allah ya kaddara zai baki abin da muke cewa ladan ya zama guda 100 ne, to tunda Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, to anan kenan za a baki lada 10, 100 sau 10. Mun fahimci wannan? Kun ga nawa kenan? 1000. Yawwa, don haka ba abin wai in kike komai guda ɗaya za a baki lada 10 ba wai aka ke nufi ba. A'a, duk ladan da wannan aikin ya cancanta to ana ninka miki shine sau 10. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce akwai kuma aikin da in mutum yayi ana ninka shi sau 700. Duk aikin da yake na taimakawa addinin Allah ne, fi sabilillahi, fi ila'i kalimatillahi ta'ala, to shi lissafinsa daga 700 ake farawa. Ba wanda zai je jihadi ladansa ya fara daga 10. Ba wanda zai gina makaranta da niyyar ya taimakawa mutane a ilmantar da su da wa'azi da ilmantarwa ɗin nan, duk aikinsa daga 700 ake fara lissafa shi. Ina ma masu wa'azi sun san wannan ladan. Da yawa mutane ban fahimci wannan ba. Duk abin da yake fi sabilillahi to daga 700 ake farawa, kuma sannan Allah zai iya ninka maka sama da haka. Amma abin da ba wannan ba, ba fi sabilillahi ba, to shine daga 10, ma'ana duk ɗaya da kai za a ninka maka 10. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai ya ce amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa saum, banda azumi a wannan lissafin. Duk aikin da zaki yi za a baki ninkinsa sau 10, in ba a ɓangaren jihadi da yaɗa kalmar Allah ba ne da ilmantarwa da wa'azi. In a wannan ɓangaren ne za a baki ninki 700 ko ma sama da haka. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Misali kwatankwacin waɗanda suke fidda dukiyarsu su ciyar su taimaka wa addinin Allah da ita, dan ya ce fi sabilillahi, sai ce kamathali habbatin, kamar ƙwaya ce, kamar ɗauka ƙwayar gero, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, sai ta tsirar da zangarniya guda 7. Sanabil jam'in sumbul ne, sumbul shine zangarniya. Ki ɗauki zangarniya ta gero guda ɗaya, to kun ga an shuka ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗayan nan ta haifar da nawa? Zangarniya nawa? 7. Yawwa, kuma kowace zangarniya mi'atu habba, sai aka samu ƙwaya guda 100 a jikinta. Kun ga an samu nawa kenan? 700. Tunda aka ce fi sabilillah, malamai suka ce kenan duk lissafi na jihadi na taimakon addinin Allah to daga nan haka yake farawa. Sai kuma ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah kuma yana ninkawa wani yadda ya so. Malamai suka ce a nan abin da ake nufi, Allah zai iya ninkawa wani fiye da 700 gwargwadon ikhlasinsa a fi sabilillah. Mun gane wannan? Ma'ana in aka kalli mai ba da ladansa, babu wanda ya san daga lissafin daga ina ne, ba 10 ba, ba 700 ba, ba sama da haka ba. Ma'ana ba wani abu kai na ninkin irin wannan ba, Allah ne kawai ya san ladan da zai biya mai azumi. Kun ga ashe kenan azumi babban lada ne a ciki. Bai kamata mutum ya ji azumi na kusa zuwa, maimakon ya murna ya ce to shikenan kuma za mu zo mu shiga halin na rashin abinci da kaza da kaza. Kamata yake murna. Magabata murna suke yi idan watan Ramadan ya shigo, murna ake. In ka haɗu da ɗan uwanka, Allah ya ƙara mana albarka a zuwan Ramadan, madalla da zuwan Ramadan, alhamdulillah da ya kawo mu Ramadan. Ba baƙin ciki ake ba. Wannan watan a cikinsa Allah na ɗaure shaidanu. In an ce shaidanu ana nufin aljanu, 'ya'yan Iblis da suke zuwa su sarƙafa miki ki saɓa wa Allah, su an giza ki ki saɓa wa Allah. To Allah na ɗaɗɗaure su da sasari a lokacin watan Ramadan har sai ya fita sai a sake su. Allah subhanahu wa ta'ala yana sa mala'iku su zauna suna neman gafara ga dukkan mai azumi daga farkon azumin watan Ramadana har ƙarshensa. Duk mai azumi mala'iku suna neman masa gafara, Allah ka gafarta ma wani, ya Allah ka gafarta ma wani, ya Allah ka gafarta ma wani. Tun daga asuba fa suna faɗin wannan har lokacin da kika buɗe baki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Kun taɓa jin wannan kalmar? Ki tuna fa in Ramadan ya zo kika yi sahur da asuba, a cikin wannan hali da kike ciki mala'iku za su ta cewa ya Allah ka gafarta mata, ya Allah ka gafarta mata, Allah ka kankare mata zunuban nan. Tun daga nan fa har magariba, har ki ɗauki abincin farko ki yi buɗe baki da shi, shikenan sai su saurara su jira sai da safe kuma da asuba kina gama sahur kin fara azumi, sai su ci gaba da wannan neman gafara har watan nan. In watan Ramadan ya ƙare shikenan sun gama wannan aikin dai, sai dai su yi wani daban. Ashe mu yi murna a Ramadan ya zo ko ba za mu yi murna ba? Wajibi mu yi murna. Don haka banda wannan kuma har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a wannan wata a kullum a kowace rana Allah subhanahu wa ta'ala yana cire wasu daga cikin bayinsa da suka cancanci shiga wuta, a cire su, a 'yanta su, a sa su ba su cancanci shiga wutar ba, a fasa a kullum, a kowace rana. Wannan za mu yi farin ciki Ramadan ya zo ko ba za mu farin ciki ba? Haka nan wannan wata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa warin bakin mai azumi da mutum zai ji, kun san idan mutum ya daɗe bai ci abinci ba, galibin warin baki ba duka ne yake zuwa daga dattin baki ba. Akwai warin da yake zuwa daga ciki, daga ciki ne, musamman idan mutum ya daɗe bai ci abinci ba, hanji yana takura, to akwai wani wari da ke fitowa daga wannan hanji saboda ba komai a cikinsa, sai ya riƙa fitowa ana jinsa ta baki. To wannan warin bakin na mai azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a wurin Allah ya fi turaren almiski. A gun Balarabe kuma dama daga cikin manya-manyan turare har zuwa yau turaren akwai shi, almisk, yana cikin turare mai tsada mai daraja da ƙanshi. To ya fi. To in ma kin tuno a yanzu an yi wani a turare da ƙila a irin naki mizanin ki ce ai wannan ya fi almiski ƙanshi, to wannan warin bakin a gun Allah ya fi wannan turaren ƙanshi, kowane iri ne. Kun ga wannan ita ma falala ce. Yauwa, a wannan wata kuma har yanzu Allah subhanahu ta'ala ya aje wani dare guda ɗaya, daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr, idan mutum Allah ya bashi gamdakatar tawfiki kenan, yayi ibada a daren Lailatul Qadr, to Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana Lailatul Qadr mene? Khairun min alfi shahrin. Daren Lailatul Qadr shi dare ne guda ɗaya, amma ya fi dare guda 1000. Dare 1000, in an ce dare 1000, ai wata 1000 kai, ya fi wata 1000. Khairun min alfi shahrin, ba alfi laila ba. Yawwa, wata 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 sau 1000. Wata nawa ne a shekara ɗaya? Wata 12 ko? To ki lissafa 12 nawa ce a 1000. To kuma sannan a sami wata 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 har guda 1000. Malamai suka lissafa shekara 83 da ƙari. In aka yi approximation kamar da masu mathematics suke yi, ka ce shekara 84. A ɗakin nan gun taron na akwai mai shekara 84? Babu. To mai 84 ta ƙaddara cewa yanzu za mu samu mutum mai shekara 84 wanda daga ran da aka haife shi har zuwa shekara 84 nan kullum a cikin ibada yake, bai taɓa saba wa Allah ba? Akwai? Babu ko? To idan kika dace da daren Lailatul Qadri, kamar kin yi shekara 84 ne kina bautar Allah. Kun gane wannan abun? Kamar kin shekaru 84 a duniya ba komai sai bautar Allah, ba saɓan Allah. Kun ga wannan alheri ne ko ba alheri ba? Za mu yi murna mai fatan Ramadan ya zo ko ba za mu yi ba? To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa masu fa'ida a wannan wata na Ramadan. Daga cikin abubuwa har yanzu da ya kamata mu lura da su, musamman gefen mata, ya kamata a lura da ibada da ɗabi'ar mace dangane da ibada. Allah subhanahu ta'ala ya halicci bayinsa, ya sanya mu maza da mata. Maza da matan nan a ba magana sai yanzu da mu riƙa waye yafi wani, waye yafi wani ba. Babban ka'ida Allah maɗauki ya ba mu a cikin Alkur'ani, inna akramakum indallahi atqakum. A wannan ayar dama ya faɗi wannan kalma bayan ya faɗi maza da mata. Ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum ay min hadhihi al-ajnas. Yawwa, a cikin wannan jinsin daban-daban da maza da mata da abin nan ƙasashe-ƙasashe, ƙabila-ƙabila, wanda ya fi kowa a gun Allah shine me? Shine wa? Atqakum, wanda ya fi kowa tsoron Allah. Don haka ba maganar mu akan waye ya fi wani ba ne, za mu yi magana ne akan Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya halicce mu daban-daban ɗin nan, ya ɗora wa kowa nauyin da yake kansa gwargwadon irin halittar da Allah ya bashi. Ɗan adam iri biyu ne, akwai namiji akwai mace. Namiji Allah ya ɗora masa dokoki irin yadda suka dace da shi, da ƙarfin jikinsa, da cewa shine mai nemowa, Da sauransu. Mace ita ma Allah ya gina mata jikinta, ya sa ta a yadda yake so, haka yake so. Ya sa ta da irin wannan sura mai taushi, marar ƙarfi, ba wai don arena ta ba, a'a, da gagargagar take irin namiji, to duk rayuwar da ba za a ji daɗinta ba. Amma Allah Maɗaukaki ya sanya namiji ya saɓa wa mace, mace ta saɓa wa namiji, kuma kowanne na buƙatar ɗan uwansa. To haka nan wajen ɗora musu dokoki, sai ya ɗora ma kowanne abin da zai iya. Ya halicci mace, ya sa mata wata larura, kuke ce mata ko jini da yake fitowa a kowanne wata wani adadi na kwanaki, shine jinin haila. Haka in an haihu za a daɗe jini na bin mace har wani lokaci. To wannan jini menene alaƙarsa da watan Ramadan? In kina cikin haila sai watan azumi ya shigo, ko misali ana cikin azumi sai jini ya zo, me za a yi? To sai a saurara. In an riga an ɗauka sai da rana sai ga jini, ana zuwa za a yi alwala sai aka ga jini, to shikenan kina fitowa ki samu abincin ki ma ki ci, azumi ya karye. Yawwa, azumi ya karye. Kar a ce a ni ya za a yi dora wa kaina kuma har bayan azumi in zo in ta wani ramu ko mai tsawo da yawa, ni bari in karasa. A Allah ma ba zai karɓa ba. Ya karye, sunansa ya karye, bakin karya ba, ya karye. Yawwa, don haka sai a ci abinci, bayan azumi sai a rama ɗaya. Shi ba kamar sallah ba ne. Da sallah da azumi in ana jinin haila aje su ake yi. Sallah ba a rama ta, amma azumi ana rama shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da wannan doka. Ku duba ku ga sallah, inda za a rama sallah bayan haila ta wuce, da Allah a saurara. Idan mace tana haila kwana 6 misali, sai ta dakatar da sallah kwana 6. Sallar kwana 6 guda nawa ce? 5 sau 6 nawa? 30 cif. To bayan kin gama haila kenan sai kin yi sallah har 30 ramuko. Kun ga wannan ai akwai wahala, ga aikin gida ga me, sai Allah ya ce an yafe mana wannan. An yi sauƙi ko ba ya sauƙi ba? Yawwa. Amma azumi kwanakinsa galibi tsakaninsa da haila ba yawa ne su ba, kwana 5 kwana 6 za a iya rama su. Don haka azumi bayan ya wuce, watan Ramadan ya wuce, sai a rama wannan azumi da aka rasa. Idan mace tana cikin haila sai jini ya ɗauke kafin magariba ta yi, ai yana faruwa ko? Jini sai ya ɗauke miki magariba ba ta yi ba, ba a kira sallar magariba ba. Yana dama baki ɗau azumi ba kenan tunda kina cikin haila. To amma sai rana ba ta faɗi ba sai jini ya ɗauke, shi kuma ya zaki? Sai a kama baki, shikenan sai a daina cin abinci, a saurara, sai a je a yi wanka. An fahimci wannan? An yi tsarki kenan. Amma kuma wannan rana dai sai an rama ta, wannan azumi babu, ba za a ce an yi azumi ba. Mun fahimci wannan? Yawa. In ko dama kamar muka faɗa, sallah za a rama ta, azumi sallah ba a ramawa, azumi shi ake ramawa. To menene ya kamata mace ta riƙa yi lokacin azumi in tana haila? Malamai sun nuna mana abubuwa da yawa da ya kamata mu fa'idanta da su lokacin a haila, musamman mata. A riƙa yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. In kin haddace Alƙur'ani, ki riƙa karantawa da yawa lokacin da ake cikin haila, musamman watan Ramadan. A watan Ramadan, daga cikin manya-manyan ayyukan da ya kamata mutum ya mai da hankali a kai, maza da mata, shine a lura da karanta Alƙur'ani da sauke shi. Saukar Alƙur'ani ɗin nan, ni na kula a nan ba mu da wannan al'ada sosai, galibi ba a yi, ko ba mu santa ba. Kawai mace kullum tana kicin in watan Ramadan yanzu. Zan zo in magana akan wannan anjima kaɗan. A me ya kamata mu riƙa yi da mazanmu da matanmu? Daga an ce 1 ga watan Ramadan ɗin nan an fara, to ki sa ma kanki wani program na saukar Alƙur'ani. Ɗauko Alƙur'ani, ba wai hadda ta ka ba, wannan ki ɗauka da hannunki ki riƙe, kina buɗa kina karantawa tun daga Fatiha Ki taho kiryan tiryan tiryan kina karantawa har minal jinnati wan nasi, sauka ɗaya kenan. Magabatan mu da zamanin sahabbai da tabi'ai har tsere suke yi, wannan ya ce wannan watan Ramadan din na yi sauka 10, akwai mai sauka 15, duk kwana biyu zai sauke Alkur'ani, duk kwana biyu. Wani in watan Ramadan ya zo a zamanin dafa wanda duniya bata dame su ba, shago sai a rufe shi, sai idan ya zama cewa in ba a fita ba ba za a samu abinci ba, to nan kuma dole ne sai a je a nemo abinci, domin a je a nemo abinci wajibi ne tunda akwai iyali ƙarƙashin mutum. Yawwa, to amma idan mutum zai iya haƙura da wani aiki duk aje shi yake. In mutum a ofis ne da shi, ya ɗauki dabarar ɗaukar hutunsa lokacin azumi. In aikin asibiti kike yi, ki nemi hutunki ya zo lokacin azumi. Tica ce a makaranta, nemi hutunki ya zo lokacin azumi, da makamancin waɗannan. Sai ya zama kin samu damar da zaki kula da 'ya'yanki, zaki kuma karanta Alƙur'ani ki yi sauka adadi. Yana da muhimmanci. Sai ku ga mutum ya sauke adadi sau da yawa na Alƙur'ani. Karanta wannan baƙin, ko kun san abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dangane da ladan karanta Alƙur'ani? Kowanne harafi ɗaya lada nawa za a ba mutum? Za a ba mutum lada 10 kowane harafi ɗaya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la aqulu alif lam mim harf. Da na faɗa muku kowanne harafi za a samu lada 10, ba na nufin idan ka ce alif lam mim ka yi harafi ɗaya kenan. A kun ga harufa nawa ne a alif lam mim? 3. Alif lam mim, kun ga harafi 3. To kowanne ɗaya a nan za a baka lada 10. Ladan Allah guda ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikinta. La ilaha illallah. Ku duba fa wannan duniyar, wannan duniyar, wannan ƙazamar duniyar da muke ta faɗa a kanta. Wannan ya kashe wannan, wannan ta je ta yi wannan sammu, wannan wai kishi ya ce wai a je a raba ta da gidan a yi menene, kuma kawai saboda a samu ke kin zauna ki samu me? Ki samu miji. Miji shi kuma a sai ga mota, ga gida, ga an ci an ƙoshi. Matukar abin da za a samu shi ne a ce abinci 3 kullum yana nan, ga mota, a je ina ne, shi kenan fa abin ya ƙare. Ya zo ya faɗi ya mutu, ya bar ku kuma haka. Dole ne zai mutu, dole kuma za ku mutu. Duniyan nan amma mu zo mu ta faɗa a kanta, wadda ladan Allah guda ɗaya ya fi ta, ya fi duk abin da ke cikinta. Mutum ya yi raka'a biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mutum ya yi raka'a biyu bayan fitowar alfijir, raka'atai alfijir kenan, kun santa aiko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta fi duniya da abin da ke cikinta, wannan raka'a biyun da zaka yi. To ku duba mutum ya karanta Alqur'ani, kowane lada, ai kowane harafi lada 10. In kika karanta Bismillahir rahmanir rahim, harafi nawa ne a bismillah? Bismillahi basin mi'ara alulallan haƙuri ko? In aka kai ƙarshe harafi 19 ne. Harafi na 19. To in kika ce Bismillahir rahmanir rahim, kin samu lada nawa? 190. Lada 190. Wannan an rubuta mishi yana cikin akawun ɗinki an ajiye. Mun ji kuma lada ɗaya ya fi mai? Ya fi duniya da abin da ke ciki, duniya gaba ɗayanta. La'alla wanda a cikin ku kila wata bata taɓa fita daga Birnin Kudu ba. Akwai? Kila wata bata taɓa fita daga Birnin Kudu ba a cikin ku, shi yasa bata san duniyar ba. Duniyar ai kila wani na gani a labarai a talabijin. Wani gidan in kika gan shi kamar ki ce me, alhazai suna zuwa Maka, ana yin abin mamaki. Bara wancan wani an kai shi wani gida, ya duba gidan sai ce shi ba zai shiga ba, shi ba irin nasa ba ne, shi sai dai a kai shi bukka. Ce ai ba bukka a nan da za kwana. Aka kai shi, da ya hau wani kuma da ya je wani wuri, ga ɗaki an ce ga gun kwanciya, ga katifu da komai. Da ya buɗe wata ƙofa sai ya ga ɗaki duk tayil ne ko ina ko ina. Sai ga wani ɗan rami da aka yi magudanar ruwa ta wuce. Da ya leƙa kuma can sai ga wani wuri, sai aka ce ai ban ɗaki ne, nan ne za a tsuguna a yi fitsari a yi kashi. Ya ga shi ma sai an zauna.
Wata rana ya dawo daga harami bai samu ɗakinsa an kulle, sai ya ɗauko wata tabarma sai ya shiga ban ɗakin ya shimfiɗa, ya ce shi nan ma ya ishe shi. Saboda me? Saboda tsaftar wurin da ya gani. Da ya rasa inda wani yana cikin banɗaki, maimakon ya jira shi kawai sai buɗe ya je wannan ramin a kicin ya musu bayan gida. Ya ce ai nan ma ga wata abin nan banɗaki. Wannan abun a duniya fa ku gani, a duniya kenan mutum yana ruɗewa yana ganin wani gini. A nan ƙasar mu ma akwai ga su nan gini iri iri. To abin da nake so ki halarto a zuciyarki baiwar Allah shine wannan duniyar fa wadda bata kai komai ɗin nan ba, shirme ne ita. Duk abin da ake samu a duniya wani ya samu kafin ki kuma yau babu. Haka ne ko ba haka ba? Akwai matar in so kike ki zama mijinki ya fi kowa, to akwai wadda ta auri wanda ya fi kowa, kuma yau ita ba ta da kowa ɗin, kowan ya mutu, ita ma yanzu ba ita ce mai wannan matsayin ba. In namiji ne an samu waɗanda sun yi mulki, in mulki ake so, yau ba su ne a mulki ba, kuma suna yawo bayan ƙasa duk ana ganin su. In kuɗi ne wasu sun yi kuɗi, kuma yanzu ba su ba ne a duniya. Mulki ba irin na Annabi Sulaiman ba, ko mai ba da umarni ga aljanu, mai ba da umarni ga tsuntsaye, har zuwa yau ba wani mai mulki da ke yin wannan, ko ta hanyar tsafi bai samu wannan ba. Don haka ashe duniyar nan bai kai mu riƙa faɗa a kanta, ki je ki lalata wata 'yar uwarki, a yi menene, a lalata ta da sammu, a kore ta daga gidan miji. Miji menene kuma? Bayan miji sai me? Sai ya mutu, sai ki mutu, kuma alhaki yana nan a kanki. Ya kamata a ji tsoron Allah. To wannan duniyar za mu samu fiye da ita in mun bi Allah. Ki karanta Alkur'ani, kowanne harafi lada 10 ɗin nan, za ki samu abin da yake yafi duniya da abin da ke ciki. To ina ga a ce kin sauke Alkur'ani sau adadi kaza a cikin Ramadan. Da haka yana da kyau ku horar da 'ya'yanku da Allah, a koya musu su kansu kullum a ɗau Ƙur'anin nan ai ta karantawa ko ba kya ganewa. Anan kuma wani abin tambayar shine, kowa a cikin mu ta iya karanta Ƙur'ani? Tsakani da Allah, kowace nan aka bata Ƙur'ani za ta karanta ta san meye a ciki? Ba wai ma'anar ba, ba fassara nake zance ba, iya karanta da tajwidi. To kun ga fa sai an je makaranta kenan. To a yi ƙoƙarin a ƙara ƙoƙartawa don Allah, a mai da hankali a wannan wata, a ribaci wannan lokaci ta hanyar karanta Alƙur'ani. Akwai baiwa babba, Alƙur'ani zai zo ranar tashin alƙiyama yana ceton duk masu karatunsa. Zai ceto nasa na daban, Alƙur'ani yana ceto, zai ceci masu karatunsa. Muna roƙon Allah maɗauki ya samu dace. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani har yanzu, amfani da lokacin watan Ramadan ga mace, ayyukanta da take yi. Sau da yawa mata suna shagaltuwa da aiki a kicin a lokutan da ake buƙatar zikiri da karatun Alƙur'anin nan. Malamai sun tsara musu wasu abubuwa. Daga ciki, yana da kyau mace lokacin da take kicin ana shirya wa mai gida da mutan gida abin shan ruwa, wanda wani kicin din ana shiga sa ne wala tun bayan azahar. Ina tausaya muku. To amma duk da haka abin da zan faɗa a nan zai muku amfani. Na farko, ki sa a zuciyarki wannan aiki da kike a kicin ba kina yi ne a tilas ba, ki yi abin da ake ce mai ihtisabi. Menene ihtisabi? Neman lada cikin duk abin da zaki. Daga kin shiga kicin nan zaki fara aiki, ki sa cewa wannan aikin kina yi ne domin ki tattalin abin shan ruwa ga mai gida da mutan gida baki ɗaya. Allah ka bani lada akan wannan. Idan kin ji cewa aikin lada kike yi, to za ki ji ba hasarar lokacin ki kike ba. Don haka a shekar ki shiga kicin kina kunkuni, ni wallahi na gaji duk kaza da kaza, wa kawai wallahi wannan azaba har yaushe. Banda wannan, yawwa, ki yi haƙuri, ki natsu, ki kwantar da hankalinki. Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa ki a wannan yanayi ya baki ƙofar samun lada ne. Yawwa, don haka duk mutumin da ya aiki, ya yi aikin nan kuma da sa ran cewa Allah zai bashi lada, to Allah zai bashi lada insha Allah. Ki ka aika niƙa a yi miki, a yi markaɗen ƙosai, a yi markaɗo menene wannan, a tattaro wannan, a niƙa, a daka wannan a turmi. In Allah ya hore miki 'yan mata ƙanana, ba wannan ta taya ki, duk ki sa su ku fara da bismillah kuna aikin.
Sau da yawa ba mu san waɗannan abubuwan, shi yasa muke hasarar lada kuma muke shan wahala a kicin ɗin. Ku fara da bismillah da kuma roƙon Allah ya biya ku lada, kar ku yi aikin banza. Ɗaya kenan ko? Banda wannan, ki samu lokacin da a cikin aikin maimakon ki riƙa waƙe-waƙe, ki riƙa zikiri. Kina aikin kina zikiri, istighfari, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Duk kun haddace wannan aiko? Ba ya shi kadai ba, ko astaghfirullah ki ta yi, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kina yin wannan, kina yi. Wata za ta ce to ai kuma ana daka ana zikiri, yanzu sai haki kuma sai mutum ya ji nan da nan ya gaji. Ki ko motsa bakin ki yi, ba ce aka ki daga sauti ba dama ai. Ki yi a nutsa a hankali, kina aikin kicin kuma kina zikiri. Wallahi ladan da zaki samu Allah ne kawai ya sani. Ladan taimakon mai gida da taimakon mutanen gida akan tsara musu abinci, kuma kina da ladan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Banda wannan, hana gulma. Akwai hana gulma. Kina aiki ki ɗauko kaset da 'yan rikoda ki sa mai gida ya siyo batir. Yawwa, ai amfanin ki ne, amfaninsa ne. A sa a rediyo kina jin wata lakca, kina jin muhadara ko kina jin ƙur'ani. Ayoyin da za ki zo ki karanta in kin sauƙi, in kin gama aikin nan, to ki riƙa sauraron ayoyin nan a cikin kaset, kina ji kina tunawa kanki har ki iya karanta wurin. Lokacin da ke zo karantawa sai ki samu sauƙi. Wani zai ce to duk malam wannan abun duk wahala ce kaza da wallahi in kika sa niyya mai kyau duk wannan ba zai gagara ba. Ba iya yi ba ne. Mu matsalar mu Hausawa wai daga an kawo sabon abu mai amfani da shi sai mu ce kai wannan tsirfa ne da sanabe da kaɗifiri. Mun san kaɗifiri ko? Kaɗifiri da sanabe kalmomi ne na Hausa, duk ma'anarsu iya yi. Yawwa, shine yin iya yi. Yawwa, mutum ya ce da Allah wai a ce kaza din ma sai ka zo kana zikiri, to me zaki ashar? Kin ga ba ki riƙa ashariya ba ko a tsine wa 'ya'ya. Su ma sa su wani aiki da za su riƙa yi. Kai kawo min wannan, ke kawo min wancan, ke ɗauko wannan, je ki kai markaɗe. Duka sai a haɗa kai. Mai gidan shi kansa akwai buƙatar ya riƙa samun lokaci yana taimaka miki. Lallai kuwa ce tab. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake ilmantar da su kansu mazaje su riƙa yinsa. Sau da yawa mazaje ba sa tausayin matansu. Wani abun kuma wallahi ba daidai ba ne. Yana da muhimmanci ka taimaka wa baiwar Allah da ka kawo gida, ka raba ta da gidan iyayenta, ba inda za ta kai ne rayuwarta, kai ne tunaninta, kai ne komai. To a riƙa taimaka mata wajen abin da za ta yi. Ko dai a ɗauko, da Allah a saurara, ko dai a ɗauko mata mai aiki da za ta taya ta, in kuma babu, kai ɗin abin da za ka iya nan abin ƙarfi na cikin ayyukan nata ka zo ka taya ta. Wani in yi ma sai akwai wata ma da ta je mijinta zai taya ta, ce a da Allah ka bari ni duk ba kyan gani ma, ya za a yi namiji gododo kawai ka zo kicin. Taya ki fa zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana taya matansa sharar ɗaki. Akwai ɗan adam ɗin da girmansa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. To amma ya saukar da kansa zai zo ya taya matansa abu kaza, ya taya ta wannan, ya ɗinke rigarsa, rigarsa ta tsage ya ɗauka ya ɗinke da kansa. Amma mu zamanin yanzu komai a ɗora wa mace, komai ke zaki kaza, ke zaki kaza. A riƙa tausaya musu kuma ana yaba musu, insha Allah sai su ji daɗin yin abun. To yanzu dai tunda ba mazan ne a nan ba, a kar ku ga, amma dai za su ji. In sun ji, babban abin da za su yi don Allah su riƙa taimakawa da kalmomi masu kyau. Kada mace tana aiki kuma a zo a hauta da faɗa, to me yasa ake kaza? In ta yi kuskure a nan kuma tana yin wani aikin mai kyau, to a rufe ido daga kuskuren sai a gaya mata daga baya. Amma mutum daga ya zo misali ya ga kazanta a gida, ita kuma tana ta aiki can, yaro ya yi kashi can, wani ya yi fitsari can, tana daka, ga yau za a sha ruwa ba, sai ya rude kuma ya hauta da faɗa, kuma wannan abin sai ya sa ta fushi, aikin ya ki tafiya daidai. Ya kamata a riƙa haƙuri. Zamantakewa ta yau da kullum in babu haƙuri abubuwa ba sa tafiya. Abu na gaba, a riƙa amfani da wannan lokaci na wato ayyuka a kicin ɗin nan shi ma wajen a Abincin a riƙa yin sa gwargwadon abin da za a yi yau, a yi wannan abu, gobe a yi wancan. Sau da yawa mukan tashi a yi abubuwa da yawa, a zo a yi su, a kawo gaban mai gida, wani abu ma ba zai iya ci ba a lokacin. Mun ɗauka wai idan aka zo za a sha ruwa, to abin da baka ci nan duk ramawa za ka yi. Ba ramuko ba ne. Yawwa, abin da baka ci ba in ka taro da yawa ma ba za ka iya cinyewa a wannan lokacin ba. Don haka a daina israfi, a daina mai israf. Israfi shine almubazzaranci. Duk abin da za a ci a riƙa cin gwargwadon abin da za a ci a wannan rana, kar a yi ana zubarwa. Yawwa, kuma a riƙa taimako. Wannan abu na gaba, ki riƙa taimako don Allah, a riƙa yin sadaka. Sadaka a watan Ramadan tana cikin manya-manyan abubuwan alheri. Duk mutumin da ya ba da sadaka a watan Ramadan, ninki da ninkin ba ninkin ba ninkin ake ninka masa. Don haka mutum ya zaɓi lokaci, yan uwa maƙota a riƙa taimaka musu, a riƙa bincikar waɗanda ba su da halin abin da za su yi wani abu, a taimaka musu. Ki aika musu da kunu ne ko abin da kika toya wanda ba su samu damar toyawa ba, a aika musu. Wani gidan fa daga ruwa baki sai in an daure shi ne a samu ɗan kunu, shi kenan sai a yi tuwo miyar kuka ba komai a cikinta. Azumin nan ko ana son in ka ɗan samu canjin nan, to maƙocinka ma ka taimaka masa. In an samu ɗan naman nan an siyo, to in an yi a nemi izinin mai gida a ɗan aika nan a aika nan. Ko ba izinin mai gida, irin waɗannan al'ada ce sananniya, ba ki da zunubi in kin yi wannan kin yi wannan cikin abin da dai ba rabarwa aka yi gaba ɗaya kuma gidan ya zama ba a samu ba. Kar ai wannan yau, amma kar a bar makota ba su samu abin da ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗi, idan mutum zai yi romo ko zai farfesu a gidansa, yayi me? Ya yawaita ruwan domin makota su samu. Amma mu yanzu mun shiga wani zamani na kurmusu, kowa ya ɓuya shi kaɗai. In kamar an ka ci kai kaɗai ka mutu kai kaɗai. Allah maɗauki ya taimake mu, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu son duk abin da yake so, Allah ya ba mu son duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na addini. Zan dakata a nan da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muku albarka, ya taimake mu wannan wata mai zuwa, ya sa mu cikin waɗanda za a yanta daga jahannama. Allah ya sa mu cikin waɗanda mala'iku za su neman musu gafara. Allah ya karɓi ayyukan da za mu yi na ibada. Allah ya ba mu juriya da haƙuri. Allah ya ba mu zaman lafiya da mazajenmu da matayenmu. Allah ya sa duk abin da ake samu na fitina ya fita daga gidajenmu. Allah ya tarbiyyantar da 'ya'yanmu, ya ba mu damar musu tarbiyya mai kyau da za mu yi alfahari da su. Allah ya taimake mu kuma ya kai mu wannan Ramadan da na gaba da na gaba da na gaba, mu samu damar dacewa da ibada a daren Lailatul Qadri da kuma sauran darare. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ya kaɗe mana fitinu iri-iri da suke damun mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alheri a rayuwar mu. Allah ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa rayuwar mu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Malam, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sa mu amfana da abin da muka ji. Kafin a karanta, ban sani ba malam, lokaci ya ɗan ja, amma ga tambayoyi ƙwaya uku za a iya karanta su. To kafin a karanta tambayoyi, akwai Malam Awal ya ce akwai sako da zai isar gare ku na sanarwa, don haka za mu saurari nashin sai malam ya rufe mana da tambayoyin shi. To shikenan. Na a malam, to bari mu karanta tambayoyi. Tambaya ta farko take wata take bayar Allah take cewa, malam, an ce Alkur'ani zai yi ceto. To ko da mutum bai haddace shi duba ya karanta wani ɓangare daga ciki, shi ma zai samu waccan falalar?
Dama ba sharaɗi ne sai mutum ya haddace ba, amma gwargwadon abin da ka karanta, kana yawan karanta Alkur'ani, insha Allah Allah zai sa Qur'ani ya cece ki. Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu samu ceton Alkur'ani.
Na tambaya ta biyu take cewa, malam, ni ce yanayi na laulayi na ciki ya hana ni gabatar da azumi tare da ciwon ƙirji. To sai ta yi tambaya, tambayar sai aka ba ta amsar cewar idan ba ta yi azumin ba, To bayan azumi za ta rama azumi 61. Sannan in ba ta samu da lalurar ciki ne da kuma ciwon ƙirji. Na'am.
Ya hana ta azumi.
Yawa, ya hana ta azumi. Sai ta yi tambaya aka ce za ta rama azumi 61. In ba ta samu damar yin 61 ba, za ta rama azumi kuma za ta ciyar mutum uku. Malam, ina so a warware mu wannan matsala.
To wannan Allah sauke, wannan ba haka bane. Wanda Allah subhanahu ta'ala ya sa ta samu ga ciki ko goyo ga kuma larurar rashin lafiya, da Allah saurara, dama an sauke mata azumi. Abin da malamai suka saba a kai shine bayan azumi ya wuce menene a kanta. Na farko dai kuskuren da ke cikin wannan amsar da aka bata shine ba 61 za ta yi ba. Yawwa, ba 61 ba ne, domin ba kafara ba ce, ba laifi ta yi ba, larura sai Allah ya dora mata. Saɓanin da malamai suka yi shine shin ciyarwa kawai za ta yi ko kuwa dole sai ta rama, ko ku haɗawa za ta ciyarwa da ramawa? Yawwa, wanda zai ya fi sauƙi kuma yana da dalili mai ƙarfi shine ta ciyar ma ya wadatar mata. Yawwa, domin Saudiya za ka samu wasu matan akwai cikin, in kuma an haihu ana da goyo, in ana goyo ana shayar wannan shi kansa wahala ne ga mai a yi azumi, saboda yaron ba zai samu abin da zai ci sosai ba. To in watan azumi ya zo miki a wannan yanayi, ki haƙura a ran da ba za ki iya azumi ba, ran da za ki iya ki, amma ran da ba za ki iya ɗin nan ba kika bar shi, to bayan Ramadan ki ci da miskini ya wadatar a kowace rana insha Allah.
Na'am, wannan ta ƙarshe addu'a take nema kan cewa duk lokacin da take ƙoƙarin tashi, wani lokacin tana gabatar da sallar dare, to wani lokacin in ta tashi za ta yi sai ta ji a jikinta kwara ta koma ta ci gaba da baccinta. To shine take neman a taya ta da addu'a. To wannan biyar Allah ba ita kaɗai bace, mu ma muna daga cikin wannan yanayi, sai a mana gaba ɗaya.
To babbar addu'a ga wannan a saurara da Allah, yana da kyau mutum ya zama yana da ƙarfin niyya a zuciyarsa. Yawwa, sidqul azima yana cikin manya-manyan abubuwa. Duk abin da zaki ki yi da gaske, kar ai wasa. Yanzu ku duba duk mutumin da aka ce gobe da safe, misali zan ba ku misali da abin da kuke mu'amala da shi, in aka ce kiran asuba na farko kafin ma alfijir ya fito, an ɗora miki nauyin ki tashi za ki ɗora sanwa, za a yi suna gobe a gidan ko za a yi wani abu, tsakani da Allah kina mantawa ki makara? Me yasa? Saboda an sa a zuci. To komai kika sa shi a zuci haka insha Allah ba ki makara ba. Mutum zai kai lokacin da in ya saba da tashi yana sallar dare, to baya buƙatar ya sa agogo ko waya ta tashe shi, saboda jikin ya saba, zuciyar ta gamsu. Kuma in za a kwanta a riƙa kwanciya da zikiri. Kwanciya ba zikirin nan yana cikin abin da ke sa mu shantake mai ta makara. Amma ki kwanta a gefen dama, ki yi addu'o'in da ake yi. Kun sani dai dama na san malamai sun koya muku addu'o'in bacci. Yawwa, wanda bai iya ba ya je a koya masa. Ayatul kursi nan tana da muhimmanci. Qul huwallahu ahad uku, qul a'udhu birabbil falaq da nasi kowace uku uku, amanur rasulu bima unzila ilayhi min rabbi har zuwa ƙarshen ayoyin nan guda biyu na suratul baqara, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta akhir abin nan ayoyi guda biyu nan na ƙarshen suratul baqara, ya ce kafatahu, sun ishe shi. Sannan tasbihi 33, hamdala 33, kabbara 34. Sannan kuma addu'o'i dai ga sunan daban-daban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masahabbai. Ana yin wannan insha Allah ba za a riƙa makara ba. Allah ya sa mu dace, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu tawfiki.
Na'am, za mu ji saƙon Malam Awal sai kuma mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sanarwa ce ga 'yan uwa mata da suke nan da kuma wanda suke sauraro. Duba da yanayin azumi akan sa tafsirai haka a gidan rediyo. To akwai gidajen rediyo wanda muka saba ji na kusa da kuma na dutse misali.
Za a sa tafsirin malam kamar yadda ake saba sawa a gidan rediyon Jigawa. Da haka wadda take da rediyo sai ta ƙoƙarin ta kiyaye, kamar yadda malam ya faɗa maganin gulman nan, to sai ga dama ta samu sai a zauna. Baki zo darasin ba dai, amma za ki ji shi a rediyo insha Allah. Akwai rediyo Jigawa za a sa shi tafsir awa 1, Freedom ma za a sa shi awa 1. Kin ga in wannan ya tsere miki za ki iya samu a wancan. Sannan ga wanda suke da satellite kuma Sunna TV su ma za a jona shi a gan shi a bidiyo misali tafsir din insha Allah. Sannan har wala yau da gidan rediyon Freedom akwai darasin da malam ya a can masallacin Zarenawa, an kammala littafin kudu watan ilar sa'ada, shi ma za a sa shi a rediyo Freedom. Sannan kuma wannan gidan rediyon Birnin Kudu ma na FM shi ma za su sa wannan darasin. Sannan akwai darasin da malam yake gabatarwa na Alfurqan, za a sa shi a Freedom. Akwai darasin da malam yake gabatarwa kala shida misali, ko misali kala huɗu kai na tafsir, da kuma wannan darasin da ake insha Allah ga wadda take da rediyo in ta saurara insha Allah za ta ji su. Wannan shine saƙon dama da ake so a tunatar da su. Fatan mu dai shine Allah ya sa mu ji kuma mu amfana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga ƙarshe, a madadin wannan mu'assasa, wannan makaranta da ake gabatarwa, muna yi malam godiya dangane da lokaci da ya ba mu da kuma abin da ake kira karan tsaye da aka yi malam. Kusan gaskiya sanarwar ran Juma'a ma aka sanar da malam, shi yasa kuma muke ba da uzuri ga ɗaliban makaranta ran Laraba. Da a ce abin tun wancan satin mun san za a gabatar da shi kai tsaye, mun gama tunanin yin insha Allahu da tun ran Laraba za a sanar da su. To su ma muna neman uzuri gare su. Ran jiya muka so in sun zo makaranta mu sanar da su, Allah bai ba mu iko ba saboda yanayi na ruwa, kuma sai su mana haƙuri akan hakan. Kuma muna godiya ga Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji, kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi ta yanda ya dace. Abu na gaba, akwai sanarwa da aka ce a isar zuwa ga reku kuma kan cewa dai kar a bar iya maza a ce su ta amfanar abin. Akasari duk azumi bayan Allah sukan shiga ƙauyuka su gabatar da karatuttuka da darasussuka. To gaskiya akan nemi agaji daga gurin kukar a bakku a baya, kama tun daga kayan sawa, sabulai, ɗan abin da ba a rasa ba, hatta harka ta abinci, duk ana iya shigawa da mutanen da suke ƙauye. Wanda ya shiga ya ga rayuwar da suke ciki, yana suna da buƙatar a taimaka musu. Hatta ƙur'anai, za ki ga masallacin Juma'a guda a cikin ƙauye, amma ba ƙur'anai da za ka samu kamar ƙwaya biyar wanda za su dinga karatu a ciki. Ka gana da buƙatar a taimaka musu. To kuma kar a bakku a baya. Duk wacce take da iko, ko da abin da bai taka kara ya karya ba ne, ta bayar. Kar ki gano an buƙaci wani taimako ki ce ai wane ya fi ni kaza ko wane mai kuɗi ne su ne za su. A'a, ko ₦10 ce a cikin ki, cire ₦2 ki bayar, ki riƙe takwas. Wallahu alam, Allah madaukakin sarki shi ya fi sanin wa ya fi kyakkyawan niyyar da zai kyautata masa, wa ya fi kyakkyawan niyyar da zai karɓa daga gare shi. Allah Ubangiji ya ba mu iko aiwatarwa. Akwai daura da ake gabatarwa ta mata duk azumi, kun sani. To kuma ita ma wannan karan, wannan azumin ma ana sanar da ku cewa akwai daurar za a yi. Don haka ku saurari sanarwar sai da fom da lokacin da za a fara. Amma zancen yaushe za a fara yanzu ku yi shiru, kar ku bijiro da wannan tambayoyin. Insha Allah za ku ji abin da zai je ya zo. Allah Ubangiji ya akwai da ƙarshe, ita wannan makaranta da ta asasa wannan walima ta mata ta daga wannan zaman insha Allahu an rufe makaranta sai bayan sallah da sati 2 sai a dawo a ci gaba da gudanar da abin da ake gudanarwa bayan sallah da sati 2. Allah Ubangiji ya ba mu ikon isa wannan yanayi, ya kuma ba mu ikon amfanuwa da abin da muka karanta. Malam, muna roƙon Allah maɗaukacin sarki yadda ya kawo ka lafiya ya mai da kai gida lafiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗawa, Allah ya tsare mana lafiyar ku, ya kare mana mutuncin ku, ya ba mu ikon amfana da lokacin ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.